Kalmar da ya kamata ka raka shi da shi lokacin da ya zo mutuwa, ga kalmar da ya kamata ka masa lokacin da kake masa sallah, ga yadda ya kamata ka yi addu'a in za ka shiga cikin makabarta, ga yadda za ka sa shi a cikin kabari, ga kuma yadda za ka ɗaga hannu ka masa addu'a kamar yadda manzon Allah ya umarni, ya ce ku roƙa masa gafara, a yanzu mala'iku za su zo su masa tambaya. Waɗannan abubuwa ko ba komai in ka kalle shi a addinance a bisa koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, za a ga sau da dama a asibitoci ‘yan uwanmu suna mutuwa ba tare da imani ba. Idan ka duba za ka ga musamman abin da ya shafi zuwa gaida maras lafiya akwai ikhrajul munkar, duk wani abin da shari'a baya so a fitar da shi. An tambayi Dr. Abdul Na'im, an tambayi Malam Mustafa Mutawalla, aka ce da Sheikh Salih Al-Uthaymin, aka ce me ake nufi da wannan kalma duk abin da shari'a bai so a fitar da shi a wajen maras lafiya? Yace na farko in ka je gaida marar lafiya abu da za ka duba na farko shine in akwai kare a inda yake kai ƙoƙari a fidda karen. Menene dalili? Saboda hadisin Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam cewa mala'iku ba su tarayya da
kare a
Na biyu ya ce
in akwai wani abin da ya shafi hoto ko wani abin da ya shafi kallo ko abin ɗauke hankali, ya ce wajibi ne a yi ƙoƙari a fitar da shi daga inda maras lafiya yake. Na uku ya ce kuma in ka zo kafin ka fara cewa komai wa maras lafiya, ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan dafa jikin marar lafiya ya ce kaifa tajiduka, ya kake jin jikinka? Sahabi sai kalla Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce inni arjullaha wa inni akhafu dhunubi. Ya manzo Allah, in na tuna laifuffuka na ina jin tsoron haɗuwa na da Allah, in na tuna ayyukan alkhairi na ina fatan Allah ya sa zama sanadiyar shiga na gidan aljanna. Manzo Allah ya ce babu mutumin da zai hada abu biyu, tsoron Allah da kwaɗayin rahama, sai Allah ya cire shi daga abin da yake tsoro ya amintar da shi ya sa shi a gidan aljanna. A ƙarƙashin nan ne malamai da yawa suka ce na farko shi kansa maras lafiya ma dafa jikinsa ma shari'a ya zo da shi, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan dafa jikin marar lafiya. Aka ce dafa jikin marar lafiya in mata ce muharramar ka, amma in ba muharramar ka ba shari'a ta ɗauke ma, wai zaka ji yanayin jikinsa yadda yake, ka san irin addu'ar da zaka masa. Domin Sa'ad bin Abi Waqqas bai da lafiya, manzon Allah da ya tsaya a kansa ya dinga masa addu'a, Allah ka bashi lafiya, Allah ka ba su lafiya. Sahabin ya ce har sai da manzon Allah ya ɗauki lokaci yana faɗan waɗannan kalmomi. To kaga nan ashe ana so ka yi kalmomi masu kyau, kuma haramun ne gaida maras lafiya ka je ka dinga cewa cutar wane ya mutu, wane ya mutu a irin cuta kaza, ai cuta kaza ba magani, cuta haramun ne a musulunci. Sannan kuma ka tambaye shi yayi sallah. Aka ce in bai yi sallah ba babu hali a koya masa alwala, a taimama. In ba zai iya sallah a tsaye ba yayi a zaune, in ba zai a zaune ba yayi a kwance, in ba zai ba ya dinga ishara. Domin yana cikin Muwatta, Sayyidina Umar wani Bayahuda ya sa wuka ya farke masa ciki. Sabon manzon Allah suka ce bai samu ya karasa sallah ba, amma in ya farfado abin da suke ce masa, ka tashi kai sallah amirul mu'minina, sai ya buɗe baki ya ce babu riba ga mutumin da ya bar duniya Allah na bin sa bashin sallah. To kaga ashe mutumin da yake cikin irin wannan hali ana tunatar da shi sallah, ina kuma ga wanda kaje kuna hira har lokacin sallah ya wuce. To nan ne aka ce to idan ka zo kaga yana cikin wani yanayin hali na gargara, ya tabbata cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqinu ala mautakum la ilaha illallah. Dan malamai suka ce ka ce wane ka ce la ilaha illallah ko kuma ka dinga cewa la ilaha illallah. Abinda ake buƙata ya cika da kalma mai kyau ta kalmar shahada. Annabi ya ce duk wanda ya cika da wannan kalma babu makawa dan aljanna ne, Allah ya sa muna ciki. To kaga in mutun ya rasu, to kaga in mutun ya rasu, Aba Salma lokacin da ya bar duniya, matarsa tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika in mutum Allah ya karɓi ransa rai ido na bin inda rai yake tafiya. Sai manzon Allah ya ambaci sunansa sai sa hannunsa mai albarka sai ya rufe idonsa. Nan duk wanda ka sani ya rasu zaka sa hannunka ka rufe.
A nemo wani abu a rufe shi. Ummi na Aisha
Ce da manzon Allah ya kaure bar duniya sun nemo wani mayafi ko bargo sun lulluɓe manzon Allah kafin a zo a yi wanka. To inda rikicin yake shine, so da dama mutane wajen wankan mamaci muna samun kurakurai masu tarin yawa. Kuskure na farko in ma ya zo daga ƴan uwan mamaci, ko kuma kuskure na biyu ya zo daga asalin su waɗanda suke wakiltar mamacin. A taƙaice irin waɗannan kurakurai yana da kyau a ce mu samu a gyara. Mun taɓa hira da wani ɗan uwa ana ce masa Faisal, ya ce mun akwai abokinsa amininsa da ya mutu a Turai, saboda bai da takarda, ƙarshe abokansa gudu suka yi suka bari. Asalin burial janaza aka masa na Kiristoci. A lokacin yana mun tambaya, ya halatta a masa sallah salatul ghaib? Ya tabbata in mutum ya mutu an tabbatar ba a masa sallah ba, manzo Allah ya yi sallah salatul ghaib. Da kun ga wannan akwai hatsari a ciki. Sannan ban san nan Funtuwa ba, kamar mu yankunan mu gaskiya ana samun kurakurai, musamman yanzu da damuna, mutane ba sa tona kabari da zurfi. Kuma rashin tona kabari da zurfi saba wa koyarwar Annabi Muhammad. Tunda sahabi ya ce manzon Allah ya zo kan kabari yakan ce masahabai ihfaru amiquhu wa wasi'uhu. Annabi ya ce ku tona, ku zurfafa, ku faɗaɗa. Nan ma Allah Nasiruddin Albani ya ce babu iyaka wajen zurfin kabari, har sai an tabbatar da an ɓoye gawa bisa dukkan wani nau'in dabba ko abin da zai iya cin masa ya taɓa shi. To kaga yanzu ashe ana buƙatar a yi kabari da zurfi. Kamar yadda aka tambayi wani tabi ya ce su a zamaninsu tsakanin shakku da lahadu ana shiga sai ya kama ƙirjin mutum. Kar ka mance kuma Larabawa ne, ba gajeru ne irin ni da kai ba. To kaga ashe zurfafa kabari yana da muhimmanci. Kuma ba alaka tsakanin ruwa da mamuci. Ya danganta da damuna ne ko kuma waje. Ila ma ran da za a binne shi kabarinsa ruwa ya ta bulbulowa. Ba za ka ce dan an sa mutum a kabari ruwa ya bullo ya samu rahama, babu wannan. Babu wannan dalili a shari'a. To gaskiya a kyautata kabari kyautatawa mai kyau, a zurfafa kabari. Bayan an zurfafa kabari, duk abin da za a kare kabari daga wani abin da zai huda kabari ko ya tono, a yi ƙoƙari a kiyaye. Babu tashin hankali a Najeriya kamar in ka je wasu sassan garuruwa, kaga kabarin da ake tona bai wuce tsayin hannun mutum ba. In ruwa ya zo ya ture ma kana hango likafani ba kuma sa adalci ba. Ba ya adalci ba, amma ba za mu ɓata lokaci a zurfin kabari ba, amma za mu ɓata lokaci a ƙofan gidan mamaci wanda shari'a bai san da haka ba. Wanda mafi yawa daga cikin sahabban manzon Allah a makabarta wasu suke musu ta'aziyya, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib. A masa ta'aziyya a wajen a wuce, ba za a sake haɗuwa ba ma. Wani sahabi ya ce su sukan yi janaza ma ƴan uwansu ma su wuce gonan dabinansu. Duk da haka zurfin kabari yana da matuƙar muhimmanci. Da sai magana in an yi zurfin yayi tudu ko kar ya tudu, mafi zance mafi inganci shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana tudun kabari. Wani ruwaya ma har ya umurci Sayyidina Aliyu ya shiga cikin garin Madina, abu biyu zai cire, hoto da kabarin da ya tudu. To muna roƙon Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ƙarin bayani kuma akai shine gaskiyar magana shine akwai buƙatar ƴan uwa ɗaliban ilimi mu iya bakin ƙoƙari mu tsaya dukkan makarantun da muka sani ta Islamiyya ko makaranti ko masallatai da muke da shi, ya kamata a ce muna da wakilai namu wanda muka tura su suka je suka koyi karatu na ilimi akan jinya. Al-Imam Shaukani ya ce Imam Shafi'i ya kai matuƙar lokacin da almajirai ko malaman zamaninsa suka fara zarginsa cewa yana so ya bar harkan karantarwar fiqhu ya koma harkan magani. Yace ba komai yasa ba, ƙalubale ne a gabanmu. Muna karantar da addini amma Kiristoci su suke ba da magani. Sai kasance musulmi yana zuwa wajen Kirista shan magani. Yace wannan yasa dole muka koma faɗaɗa bincike akan harka ta jinya. To ƙalubalen da yake gabanmu shine a yanzu masu magani da marasa lafiya sun shiga ruɗu. An kasa tantance cututtuka guda uku ko guda huɗu, wanda kullum sai kaga ana hukuncin cutar a guda ɗaya, sai kaga mace ta shekara 10 tana jinyan ciwo bata warke ba. Ya kamata a ce duk mutumin da ke harka ta ruqya ko jinya ya bambance cutan al'ainu da alhasad da mas da sihir. Rashin bambance waɗannan cututtuka yana jefa marar lafiya cikin wahala. Wani ba aljani ne a jikinsa ba, cutan ainu ne. Wani ba aljanin ne a jikinsa ba, cutan hasad ne. Wani kuma masu ɗin ne, wani kuma sihir ne. Shi yasa Dr. Mustapha Mutawalla ya ce duk mutumin da ka zo ka fara ruqya akan marar lafiya yana fama da cuta ta masu, sai ka duba kaga daga ina ne shedanin yake alaka da shi.
Domin ya tabbata cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dab da magariba kowa ya riƙe ƙananan yaransa saboda kar su ƴaƴan shedanu su cutar da su. Nan malamai suka ce to duk aljanin da zai cutar da ɗa da magariba ba komai yasa ba sai su ta kai hasada. Saboda haka hasada ce. In kuwa hasada ne sa shedani ya zo jikin marar lafiya, to duk magani da karatun da aka kore shi, in ba a ɗauki hanyar magance cutar hasada ba, in wannan shedanin ya tafi, Dr. Mustapha Mutawalla ya ce wani ma zai zo sabo, tunda mafi yawan su makareta ne Qur'ani ya ce. To ga cutar kambun baka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, ya ce cutar kambun baka gaskiya ne, kuma ya ce ita ce cutar mafi yawan al'umma na ƙarshen zamani. Ya kamata a ce bambanci tsakanin cutar kambun baka da hasada. Cutar kambun baka cuta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me shi bai san ma yana da shi ba. Shine mutum ne zai gaba a yayi magana ya lalace, ko ciwo ko wani abu makamancin haka. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Kitabut Tauhid, wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wanka, wani ya ga bayansa, sakamakon ganin bayansa ya furta wasu kalma sai ya faɗi bai da lafiya. Aka kai shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce kai tanku, me yasa kuke cutar da ƴan uwanku da bakunanku? Annabi ya ce daga yau in ɗaya daga cikin ku ya ga abin da ya burge shi a kanka ko iyalanka ko dukiyanka ko wani, Annabi ya ce kai addu'an albarka. Shine kace masha Allah la quwwata illa billah Allahumma barik alayhi. Wannan addu'a yana da tasiri sosai. Yasa aka tambayi wani malami ana ce masa Sheikh Muhammad Hassan, ya ce yana daga cikin fitinar da ake samu na cutar kambun baka, in kana da ɗa a makaranta, kamar yadda ya zo cikin littafin Kaifa Nurabbi Auladana, Sheikh Mahmud Jamil Zainun ya ce mafi yawan yaran da suke samun matsala a karatu a binciki cutar ainu da hasad ko kambun bakan iyaye. Ka zo cikin abokanka kana cewa duk cikin ƴaƴana ba mai ilimin wani, ai ya zo na kaza a karatu, ka san abin da yake bakinka. In kuma a cikin abokanka akwai mai cutar hasada, fa Allah ya ce min sharrin hasidin idza hasada. Lokaci ɗaya ya samu cuta biyu, ga kambun bakan uba, ga cutar hasadar abokin uba. Da shi yasa aka ce kai addu'an albarka. Yasa ma malamai da yawa suka ganin ko ɗa ne yafi ƙarfinka, sai ka duba tarihi a baya. Lokacin da yaron nan yake jinjiri, tun a barkan haihuwa fa malamai suka ce ake samun hatsari, domin matan da suke zuwa barkan haihuwa wata bata san addu'ar da shari'a ya ce ba, kuma wata akwai wannan cutar a jikinta bata sani ba. Tun daga barkan haihuwa ke cewa yana da kaza, bata da kaza, yana da hanci, bai da hanci. Ko ga akwai kambun baka ba ai addu'a ba, an samu matsala. Sannan kai kuma uba ka ɗauki hoton ɗan ka buga, duk duniya suna kallo. Akwai mai hasada, akwai mai kambun baka. Da suka ce yaro tun na ƙarami ake ganin matsalar da take damunsa. Shi yasa ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake dafa kan jikokinsa, yake karanta musu wannan addu'a. Malamai suka ce kai ma makanka zaka yi, u'izukuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wannan addu'a yana da matuƙar tasiri. To wannan cutar kambun baka yana da tasiri akan iyalai. Ɗan da ya kasa karatu, ɗan da ya lalace, ɗan da ya kama shaye-shaye, budurwar da ta ƙi auruwa, malamai suka ce ka yi haƙuri ka dawo, tunda Allah ya ce wani nazzulu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Sai aka samu wani malami ana ce masa Dr. Abdulrahman, ya ce shi a fahimtarsa ƙarƙashin ayan nan ana tawassuli da sunayen Allah wajen neman waraka. Sannan na biyu kuma babu laifi a yi amfani da wasu abubuwa na ashab wanda bai saba ma shari'a ba. Yace shi ya ɗauka ma kansa fatawan Malam Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim cuta ya samu, ya ɗauki Fatiha a cikin Zamzam yana karantawa a lokacin yana harami, yana karantawa, yana addu'a, yana sha Allah ya warkar masa da wannan cuta. Sai ya ce shi zai iya ɗaukan Zamzam ya karanta duk abin da ya sani na Qur'ani, sannan ya nemo wani abu da ake ce masa shih ma'asid. Menene ashih? Menene shih? Ha? Menene ashih? Duk wanda ya faɗa zan ba shi kyautar motar Malam Liman. To ta zargade. Ba ku san ta zargade ba ma ko? Kun san ta zargade? Ta zargade yana da tasiri. Da turanci ana ce masa artemisia. Akwai wani malami a Saudiya ana ce masa Sheikh Ibrahim Al-Musa.
Ya haɗa wani magani, ai yana ce maganin sa wasfatar rome. Ya yi amfani da ganyen magarya da ta zargade. Ya ce babu cutar da zai shiga cikin gidansa ko ya same shi ko wani nasa. Ya haɗa ganyen magarya da ta zargade, ya karanta abin da ya sani na Alƙur'ani, ya ɗauka ya yi bismillah ya sha sau uku, ya cuɗa kansa, ya wanke jikinsa, ya bari ya bushe, ya ɗauko zaitun ya shafa a jikinsa. Ya ce babu cutar da za ta tunkare shi, ko da ciwo ne ya yi magani rasa, ya ce in ya ɗauki wannan Allah yana kawo masa mafita. Ku dinga cire wannan talla muke musu, a cire wannan sai sun biya kuɗi. Ba ku ganin gidan manyan TV ɗayewa ake yi. Duk lokacin da ka samu ɗa kake zargin ɗanka yana da wasu matsaloli, awalan na farko shine ka yi addu'a, na biyu ka ɗauka Allah ya
Kowa da irin jarban da Allah ke masa. Na biyu kuma ka samu nutsuwa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta bishiyar dabino da mumini. Duk yanayin da aka shiga ba ta kadewa, to sai ka nutsu, sai ka kalli yara, ka kalli uwan yara. Shi Sheikh Mahmud Jamil ma ya ce sai ka ɗauko ma tun daga neman auren ba. Wani irin neman aure aka yi? An yi shi ta hanyar shari'a? Ta wani hanya aka samu yara? Sannan wani hanya aka tarbiyyantar da shi har ya kai wannan? In ka gano kurakurai sai ka yi istighfari. A nan za ka iya gane cewa akwai baki da ido a jikin ɗan.
Ko baki da ido ko kuma
ƙarami ana ko yan islamiyansu ko malaman
bokonsu suna cewa yana da ƙwaƙwalwa, yana da kaza, kai ma kana surutu. Yace to sai ka takaita, in kana zargin bakinka ne, yi alwala ka bashi ruwan yayi wanka, samo zanzan ka karanta masa abin da ka sani. Yace musamman Fatiha, ya ce samo ganyen magarya da ta zargade, hada su waje ɗaya, kullum lokacin da zai kwanta ayi bismillah ya sha ya wanka da shi. Yace yana da yakinin duk wata cuta na ainu da hasad in aka bi wannan hanya, bayan kuma an ɗora mutum akan azkarus saba wal masa, duk addu'ar da manzon Allah ya karanta a cikin safiya da yamma yana da muhimmanci. Malamai suka ce lafiya tana da muhimmanci a musulunci. Manzon Allah duk garin Allah in ya waye sai yayi addu'a da lafazin Allahumma afini fi badni, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi Basri, la ilaha illa ant, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min azab al-qabri, la ilaha illa ant. Wannan addu'a rigakafi ce ga cuta kuma waraka ne ga cutar da yake jikinka. Yace to in aka bi waɗannan da du'aul muftala, duk abin da ka gani wanda ranka baya so, tun kafin abin ka gan shi ma ko kana ganin sa, ka ce alhamdulillahi allazi afani min mabtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Manzo Allah ya ce duk abin da ka gani in ka karanta Allah sai ya nisantar da kai da shi, mana abin ba zai same ka ba. Waɗannan suna daga cikin abubuwan da ya kamata masu ruƙuya su gane. In aka kawo mutum ba wai za a yi hukuncin aljani ba, a tantance kambun baka ne ko hasada. Sannan ko da jinnan ne a jiki, a ɗauki mataki ta shari'a. Matakin shari'a shine karanta Alƙur'ani. Bayan an karanta Ƙur'ani, mu gane Alƙur'ani shi ke raba mutum da abin da yake damunsa. Domin aljani in ya shiga jikin ɗan adam, ba abin da ya kamata ya taimake ka wajen faɗa da abin da baka gani sai Allah. Domin Allah ya halicci aljanin kuma Allah shi ya halicce ka. To tsantsan tauhidi da komawa ga Allah tsakanin marar lafiya da wanda ake masa jinya shine tasiri. Ba wai iya karatun ba, ba wai shahara akan ruqyar ba, ba wai hada zaitun da habbatus sauda ba. Habbatus sauda da man zaitun ba ta alaka da aljani, ita dai tana alaka da cutar da aljani ya sa a jikin mutum ne. Amma Alqur'ani da tauhidi da azkar su suke raba mutum da aljani. Habbatus sauda kuma za ta yi maganin cutar da ya samu a jiki, ciwon kai ne, ciwon kafa ne, ciwon baya ne da makamantansu. Sannan da yawa mutane suna tunanin aljani ne a jikinsu ko sihir ne a jikinsu. A iya binciken da wani malami ya ce ba aljani ba ne, ba sihiri ba ne. Musamman mata suka samu cuta ne na amradul udwi. Me ake kira da amradul udwi? Shine wannan cuta da ake ce masa cuta na toilet infection. Mace da yawa zaka ga tana cewa aljani, wata ta ce sihiri, wata ma za a ce ma ai aljanin ya aure ta. To man habbatu sauda da zaitun ba su suke raba mutum da aljani ba. Su aikin su kawai shine Cutar da aljanin ya bari a jikin mutum, Allah ya warkar da kai. Kamar yanzu kai wa mutum ruƙuya yana da jinnu, sai Allah ya bashi lafiya. In ya ce ma yana jin ciwon kai, ka ɗauki paracetamol ka bashi, zai warke. Ita habbatu sauda, dalilin alakar mu da ita hadisin Annabi Muhammad. Annabi ya ce babu cutar da bata magancewa sai mutuwa da tsufa. Zaitun kuma manzo Allah ya ce ku ci ƴaƴan, ku shafa man, itaciya ce mai albarka. Qasal hind al-bahri, manzo Allah ya ce tana warkar da cututtuka guda bakwai. Zamzam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sha da niyyarsa, Allah zai biya masa buƙata. Nan malamai suka ce haɗa waɗannan abubuwa ƙarƙashin wannan nasi, in mutum ya yi tawassuli da sunayen Allah masu tsarki, Allah zai raba shi da kowane irin ciwo. To sai mu dawo kan cututtuka na amradul adi, cututtukan da suke damun mu yau da gobe. Yanzu muna fuskantar damuna. Akwai wani littafi da nake da shi na Batatu Tibbiya, malamin yayi rubutu ne akan itatuwan da muke amfani da su a nan gidaje da aka gansu a Najeriya. Muna hira da wani ana ce masa Jamal, ya ce itatuwan da suke Niger, itatuwan da suke Jigawa, itatuwan da suke Katsina, a Katsina ai Niger ne. A kuna da Sahara nake nufi, Sahara. Ko? Kuna da Sahara. Ba haka ba ne, Sheikh? A da ku da Niger State, waye suka fi itatuwa? Niger sun fi ku. Kano ma sun fi ku. Ko? To a Katsina wani state ne, wani local government ne suke da itatuwa? Ai Funtuwa Zamfara ne. Kana wuce nan kwanan bypass ɗin nan kana tafiya zaka shiga Zamfara State, ba haka ba ne? Ha? Wannan dai kabilanci ne na bari. Yace itatuwa ne da Allah ya albarkace su. Ina ba mu shawara da cewa babu likita na farko a duniya kamar Annabi Muhammad. Babu likitancin da ya zo da tsafta da tsari kamar likitanci na Annabi na Tibbin Nabawi. Wato in ka kalli likitancin Annabi Muhammad, karanta littafin Tibbin Nabawi na Imam Shawkani, na Shamsuddin Az-Zahabi. In ka duba zaka ga bayanan da ya ɗauko ɗaya bayan ɗaya na itatuwa. In ka sa su akan skeli, sai ka ga dukkan waɗannan itatuwa akan babin maganin tajruba, ba magani nasi ba, sai ka ga duk cutar da take damun mu Allah ya azurta mu da magabata mutanen kirki wanda suka san itatuwa. Yanzu ka ɗauki ice guda uku. Yanzu ba mun shiga damuna ba? Wani ciwo za a fa aka fi? Malaria ko? To in kuma malaria ne, ai kowa yake malaria? Waye suka fi malaria? Wani genotype ya fi? Ha? A AA shine wanda ya fi samun crisis na malaria. In sauro ɗaya ya ciji AA, to za a samu matsala. Kuma shi yawan shan maganin malaria akwai hatsari na ƙodarsa da hantarsa. Shine sai aka samu Professor Az da Dr. Abdulrahman, musulmi da Kirista suka haɗu suka ba mu juna ilimi. A ƙarƙashin wannan ne shi Professor Az ya ɗauko Artemisia, shi kuma Dr. ya ɗauko Habbatul Baraka ko Habbatul Sauda. Aka haɗa su guda ɗaya waje ɗaya. Sai aka samu ita Artemisia ita anti-malaria ne, kuma antioxidant ne, kuma antiviral ne. Ita kuma Habbatul Sauda antioxidant, antimicrobial, antiviral, antivirus, kuma anti-inflammatory. Sai aka ce waɗannan sinadarai guda huɗu, wannan guda uku, in ka haɗa su duk girman malaria sai ta wahalar da isha. Amma ana amfani da shi da quantity gram, domin Balarabe bai taɓa amfani da abu sai ya samu kammiya na adadi. Dalilin da yasa kenan ƴan boko suke zargin masu maganin gargajiya, saboda suna ga suna ba da magani babu ƙa'ida, amma ba gaskiya ba ne. Mu a musulunci manzon Allah ya ba mu ƙa'ida. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da jawabi cewa duk mutumin da ya ci dabino ajuwa guda bakwai, babu wata cutar da za ta kama shi na sammu ko sihiri. Measurement manzon Allah ya bayar. Hata shan ruwa manzon Allah ya kwatanta mana lokacin da Auf ibn Malik ya je ga ɗaya daga cikin sahabbai yana shan ruwan Zamzam, ya tambaye shi ya ce yaya ka sha ruwan Zamzam? Yace ga yadda manzon Allah ya ce, na farko zaka yabi Allah, ka fuskanci alƙibla, ba a numfashi, zuƙa uku ake yi. Nan manzon Allah ya koya mana yadda ake shan magani da sunan Zamzam. A taƙaice, in ka samu artemisia, shine da Larabci ake ce mata ashe. In ka samu ta zargade, shine da Turanci ake ce mata ashe.
Kowanne ana so ka samu 8 times 10 nawa? Ha? 8 times 10 nawa? Ha? To cikin cokali how many grams? Babban cokali. Ina yan bokon nan? Ina yan bokon nan? Gari cikin cokali how many grams? Ha? Nawa? Kun ji abin da ya ce? Nawa ya ce? Na? Nawa ya ce? Haka ne? Haka ne ko? Haka ne? To 8 gram shine cikin babban cokali. Nan ma European spoon, irin cokali mai zurfin nan, shine yake containing na 8 grams. Ƙaramin cokali yana containing na 4 grams. To sai ka samo gari cikin cokali guda 10. Sai aka ce 8 so 10 nawa? Ha? To 80 grams shi ake so kai amfani da shi. Habbatin sauda shi kuma ana so in ka tashi za ka yi amfani da 8 times 8 times 16. Ha? To quantity habbatin sauda kenan. Ita artemisia sun ce tana da ɗaci mur. Kaga ashe zaka samo cokali 16 na habbatin sauda. Zaka samo artemisia cokali 10, sai ka haɗa su waje ɗaya, sai a gauraya ko a niƙa, sai a ɗauki ƙaramin cokali, sai a samu ruwa, amma suka ce ruwan in za a yi amfani da shi kar ya wuce 50 cl in babban mutum ne. In ƙarami ne kuma yaro ɗan shekara 10 zuwa 12, suka ce kar ya wuce 25 cl. In 25 cl ne shi kuma kar ya wuce rabin ƙaramin cokali. Amma ruwan aka ce sakin jiddan, a samu ruwa tafashashen ruwa sai ka zuba, in ka zuba sai ka bar shi ya huce. Suka ce duk mutumin da yake fama da malaria, ko da malaria na genotype ɗin AA ne, ko da malaria na cizon sauro ne, in zai sha shi sabahan qabla al-futur wal akhar qabla an-nawm, suka ce ya sha shi na sati ɗaya, suka ce duk malaria da take jikinsa da izinin Allah, Allah zai warkar da shi. Wannan shine suke mana capsule fa na anti-malaria suke kawo mana. Sannan na biyu, ga wannan bishiya da muke da ita, ana ce mata masquerade. Masquerade ɗin nan an gano cewa a duniya babu inda suke da yawa ta kamar India. A Afirka kuma babu wanda suka so shi suke ado da shi kamar Najeriya. Shi masquerade fa aka ce tun daga saiwansa, shine roots, da stem bark, da leaf, da fruit ɗinsa, aka ce da 'ya'yansa, da ganyensa, da sassaƙensa, da saiwarsa, aka ce duk mutumin da ya ɗauki kowanne a ciki ya amfani da shi, Allah yana ba shi lafiya. Sai aka samu Professor Elizabeth Renta, Professor Robin Hood, Professor Art, Professor Lin John. Lin John ɗin nan mutumin ƙasar Vietnam ne, arne ne, amma Allah ya ba shi ilimi akan sanin itatuwa. Waɗannan manyan kafirai guda huɗu suka ce sun yi bincike, sun gano cewa duk mutumin da ya amfani da sassaƙensa da saiwarsa akan cuta guda huɗu, duk inda cutar take Allah sai ya bashi lafiya. Amma mu muka sa Allah, su ba sa Allah a ciki ba. Me yasa? Saboda mu musulmai ne. Suka ce na farko, namijin da yake da matsala na naqsul haywanatil manawiyya, namijin da yake da matsala na ba'ful jinsi, matan da take da matsala na irqun nisa, sannan na ƙarshe suka ce mutumin da yake da matsala na prostata. Duk wanda yake da wannan matsala, in dai ya samu capsule ɗinsa, ko kuma yanzu ka je ka ɗebo ka sassaƙo, in ka sassaƙo ka samo 450 grams, shine aka ce ka nemi mutumin da ba gajere ba ba dogo ba, faɗin hannunsa, sai a sassaƙo shi, sai a busar da shi, sai a niƙa. Saiwan ma a sassaƙo shi, a niƙa shi, a busar da shi, a niƙa, sai a ɗebo kuma ganyensa. Shi ganyensa is anti-malaria ne. In ka samo sassaƙen da saiwan ka haɗa su waje ɗaya, ƙaramin cokali ake buƙata ga magidanci mai cutar prostate, ƙaramin cokali ake buƙata ga magidanci wanda yake da low count, ƙaramin cokali ake buƙata ga magidanci wanda yake da matsala na dha'aful jinsi. Me ake kira dha'aful jinsi? Shine wanda yake da matsalar ɗaukewar sha'awa. Ita kuma ɗaukewar sha'awa fa Malam Mahmud Jamil ya rubuta littafi Da'aful Jins Asbabuhu wa Ilaj. Don haka ka samu kanka matsalar ɗaukewar sha'awa, ba magani zaka je ka sha ba, ka zauna ka nutsu ka ga me ya haifar maka da shi. Na farko ya ce amradus sukkar, ciwon diabetes. Na biyu suka ce cuta na bawasil, mutumin da yake duburarsa na fita har sai ya sa hannu ya mayar, suka ce yana ɗauke masa sha'awa. Na uku suka ce amradul udwi, wai ciwon sanyi, namijin da yake fitsari al'auransa na fitar da ruwa, na kankancewa, na jin zafi lokacin fitsari, na ciwon baya, na ƙaiƙayin ido, na samun zafin jiki, wani lokaci ya ga al'auransa na lalacewa, suka ce shi ma yana daga cikin da'aful jins na uduri. Sannan na ƙarshe suka ce talauci da damuwa. Yanzu mutumin da yake yankin Katsina ko yake yankin Zamfara, in ya shekara bai sha'awa ba, ku ba shi uzuri. Saboda tashin hankali. Shekaran jiya malam yake gaya mana, ya ce a nan ne suna hanyar garin? Ha, garin da jiya yake gaya mana. Ya ce mutum 50 aka kashe a lokaci ɗaya. Kankara. Yanzu mutumin da yake wannan yankin ko tashin hankali da jimami ma me zai sani? In kuma ka matsa da shan bega ya sa ma ciwon zuciya da hawan jini. Ka zo kana duba Qur'ani kana sa kana karawa da tocila na waya. Yi yana kashe ido. Da suka ce in mutum yana da wannan sassaƙen kawai mai prostate enlargement, me ake cewa prostate? Shine namijin da yake samun matsalan wahalan fitsari ko shekaru ko wata cuta ta kawo masa. Sannan suka ce duk mutumin da yake da matsala na ƙwayoyin halittar aihuwarsa sun mutu, suka ce wannan ice yana yi. Suka ce matan da take da ovarian cyst, in tana tafasa wannan sassaƙe da saiwa tana sha, suka ce cikin ikon Allah a sati 2 zuwa sati 3 tana warkewa. Da kun ga duka gashi nan muna da shi. Ga searchlight tree, ita kuma da Larabci suna ce mata annawmun na'im, wai sleep well. Duk mutumin da yake tsinka searchlight tree cikin hannunsa biyu yana tafasa shi da ruwan da bai wuce pure water guda biyu ko uku ba. Kaga pure water guda uku shine zai baka lita 1.5. In ka tafasa shi awa 1 kafin ka kwanta ka sha, suka ce na farko yana detoxing na jiki, na biyu yana reducing the level na cholesterol, na uku yana improving na vision, na huɗu suka ce yana maganin insomnia, rashin bacci, yana improving na sleep. Wannan ganye searchlight da muke ta sawa ƙofar gida magani ne. Lipton ɗinsa in ka je saya sai ka saye shi 3,000 ko 4,500. Je ka walkiya wannan searchlight. Ba ku san searchlight ba? Ga ta nan a waje, amma duk wanda zai tsinki na masallaci sai ya biya tara. An fahimta? Sannan ga ciwon da ya fi damun mutane, na sha magana cewa mafi yawan mata da suke da matsalar rashin haihuwa, mata da suke da matsala na rikicin al'ada, ba a hukuncin aljani lokaci ɗaya, sai ka yi hukuncin cutar da ake ce masa amradul udwi. Wannan ciwo abin da yake haifarwa mace, yana haifarwa mace da abu da yawa. Na farko dai sa mace ciwon kai, na biyu dai sa mace ciwon baya, ya sa mata tsananin ciwon mara, ya sa mata ta ji kamar za ta yi naƙuda, ya sa mata zubar ruwa, ya sa mata ƙurajen gaba, ya sa mata ƙaiƙayin gaba, ya sa mata rikicin jini, ya sa mijinta yana gama saduwa da ita jini ya zo, ya sa mijin yana gama saduwa kan al'aurarsa ya dinga masa ƙaiƙayi ko yana masa raɗaɗi ko yana masa zafi, ya sanya jini, ya sanya ciki yana shiga wata ɗaya wata biyu sai ya zube, sai ta ce wai ai ta yi mafarki, sai a ce aljani ne. Ta ina ya zama aljani? So da dama ana samun tana da jinnu kuma tana da udwi. So da dama ana samun kuma tana da jinnu ba ta da udwi.
Duk lokacin da mace ta zo tana da jinnu, ta fara lissafo ƙaiƙayin gaba, fitar ruwa, zuban ciki, kar kai hukunci akan haka. Ka fara ɗaukan matsala ta jinnun tukunna, karanta Qur'ani, ka ɗora ta akan askar, faɗa mata yadda za ta kiyaye dokokin Allah. Zai wuya a ce matan nan su rabu da aljanu, wannan wayan su fina-finai da kiɗe-kiɗen da yake ciki yana da yawa. To ka raba, a samu bambanci tsakanin cutan aljani da cutar da ba aljani ba, sai ka huta. Amma ta ce ta yi mummunan mafarki, ka ce aljani ne, ka san fim ɗin da ta kalla da daddare? Ta ce rikicin jini, ta ce sihiri aka mata, ta yaya? Wannan yana causing irregular menstruation, shine amrad al-udwi. Yana sanya mace jinin al'adarta, ba shi yasa malaman fiqh suke magana kan istihaba ba? Al'adan tana da wannan ciwon, za ta iya wata 3 tana zuban jini, kuma ba aljani ba ne. Za ta iya jininta ya tsallake yau gobe ya dawo, za ta iya wata 2 jinin bai zo ba, a yi tunanin ciki, duk alamun mai ciki za ta cika. Kaga cikinta zai taso, tashin zuciya, al'ada ya ɗauke, ciwon kai, ciwon baya, zafin jiki, kwaɗayi, dama gidanta ne. Shikenan kawai sai ka ce aljani ko ka ce sihir ke. Amma sai aka zo aka karanta Alƙur'ani, sai wani abu ya bayyana makamancin haka, nan ma nassin Qur'ani ya ce mafi yawan su makaryata ne, yi amfani da abin da ya bayyana maka. Idan ka tabbatar da akwai jinnu, sai ka zauna ka fara ɗora ta akan askar ɗin da ya kamata ta yi, ɗora ta akan tarbiyya ta Islama, sai kuma ka nemo magani, sai ka fara warkar mata da waɗannan matsaloli. In baka kawar da waɗannan matsalan infection ɗin ba, sai a yi ta samun matsala, sai a shekara 10 ana maganin aljani, sai jinnin ya rabu da ita da shekara 2, wannan matsalar rikicin jinin a dinga haɗa shi da aljani ko da sihiri. Sannan maza ma suna da wannan matsala. Idan matarsa tana da wannan matsala, labudda in ya je ɗakin ta to ba zai zama namiji ba. Domin crisis ɗin guda uku ne, inji Dr. Mustapha Mutawalla. Na farko, saduwa da ita zai dinga bashi wahala. Na biyu, yana saduwan ba biyan buƙata. Na uku, yana gama saduwan kan al'auransa da jikinsa zai dinga zafi. Na huɗu, ƙuraje za su dinga feso masa. Automatic zai ji bai sha'awarta. In tana da abokin zama, in ita ba ta da wannan matsalan kuma zai dinga biyan buƙata. Shikenan sai a ce wacce ta mata sihiri? To dole sai ana tantance abin, ana dubawa. Gaskiya ne sihir, wa min sharrin nafasati fil uqad, aljanu yu'allimuna an-nasa sihir, ayoyi da yawa ya tabbata gaskiya ne an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ta wani hanya aka bi ta shari'a aka tabbatar da abin haka ne? Shine abin da ake buƙata. In an bi hanyar matakin shari'a an tabbatar, alhamdulillah, sai a yi magani biyu, a magance wancan, a magance wannan. Shi kuma namiji da yake samun wannan matsala, mafi yawan mazan da suke samun wannan matsala, zaka samu a tarihinsa yana yaro yayi wanka a bingi. Kun san bingi? Kududdufi, kun san kududdufi? Ko rafi kuke cewa? Kududdufi, kun san kududdufi? To duk namijin da ya je yana yaro, in yayi wanka a wannan wajen, in ba Allah ya taimake shi ba, to in ya girma sai ya samu cuta na wannan udwi da ake faɗa. Zaka ga yana samun fitar ruwa a gabansa, kankancewan gaba, yana samun zafin fitsari, wani lokaci kuma zaka ga yana rama, ko ka ji bai da sha'awa, ko yana da iyali minti 1 minti 2 biya buƙata. To duk wannan suka ce maganinsa guda ɗaya shine a yi ƙoƙari a haɗa asirul udwi. Asir kaman kunun zaƙi kenan. Me asir malam da Hausa? Tsimi kenan, tsimi. Barakallahu fi, tsimi, asir. Zaka ce abubuwa guda 7 ko 8 za ku haɗa. Me batik? Zaka ce shi ana so a nemo kaman yanka irin namu na naira 100. Sai zanjabil, me zanjabil? Ha? Aka ce a samu guda 2 ko 3 in babu ulcer. Sai kurkum, me kurkum? Shine turmeric. Aka ce a samu guda 6. Turmeric, kurkum. Wani abu ne kaman citta yake. A bai da suna da Hausa. Da Hausa ma kurkum ko? Yana da kyau.
Sai albasa. Mutane da yawa suna maganin mazan da ba su aihuwa da albasa da ganyen mangoro. Musamman ganyen mangoro guda 7, albasa rabi, aka nika su ana sha a ruwan zafi, yana da tasiri. Kacin wannan amradul udwi da asirar udwi din, suka ce za a sa albasa rabi kuma za a sa ganyen mangoro. Sannan bayan nan aka ce kuma za a haɗa su waje ɗaya, sai a kawo ruwan da bai wuce lita 3 ko 4 ba, sai a dafa. In aka dafa, safiya ake za a sa tamrul hindi, tsamiya, sai a zuba a dafa. Aka ce ana so mutum akalla in zai sha kar ya wuce ruwan da bai wuce 40 cl ba, kar ya kai 50 cl. Da in ka sha shi da yawa da safe kan ka karya zai iya sa ka amai. Aka ce to ana so mutum ya cika cikinsa da safe qabla al-futur, thumma ba'da al-futur, qabla al-qada, ba'da al-qada, qabla al-asha, ba'da al-asha. Wato ka sha shi da safe kafin ka karya. Kana karyawa ka sake cika cikinka. Kafin ka ci abinci rana ka cika cikinka. Bayan ka ci abinci rana ka cika cikinka. Kafin ka yi sallar magariba ka cika cikinka. Kafin ka kwanta ka cika cikinka. Suka ce duk mutumin da ya sati 2 zuwa sati 3, duk matsalar da take marasa da shi da matarsa, suka ce ko ɗa ne yake fitsarin kwance, in aka bashi wannan da izinin Allah ana samun sauƙi. Yasa ƙasashen su Jazair za a gan shi lita lita ake sayar da shi, dirham kaza, june kaza. Sai na ƙarshe, saboda yanayin lokacin sallah, ya kamata a ce wannan magani kowa a cikinmu yana amfani da shi a gidansa. Saboda an gane cewa babu ciwon da ya fi damun mutanen yankin Katsina da Sokoto kamar uric acid. Uric acid shine ciwon kafa. Shi kuma ciwon kafan nan zai wuya a warke in ba daina waɗannan ciye-ciye ba. Kaga furan nan dole sai an daina shan sa da daddare. Da wanda zai sha fura da daddare ba zai rabu da ciwon kafa ba. Da nono fa nake nufi ko? Fura da nono. Na biyu, ba cin nama. Ko naman sallah ne sai ka sadaukar da shi ko ka kyautar. Don mai uric acid yana cin nama ba zai rabu da shi. Hatta kifi, catfish, shi ma suka ce ashaddu. Catfish yana daga ciki. Ai daga binciken da suka yi, suka ce duk wani abin da yake high protein, suka ce anything sea, duk abin da ya fito a cikin ruwa yana da hatsari akan uric acid. Sannan mai uric acid ba zai ci wake ba. Ba kaga ba zai ci awara ba ma kenan fa. Sannan mai uric acid ya haƙura da biredi. Ai yana da ulcer, duk mai uric acid yana da ulcer. Duk wanda yake ce biredi shine daqiqul abyad, duk gasasshen fulawa yana da hatsari, har su gurasa su khubza ɗin nan duka ba a ci. Kuma duk wanda yake so ya lafiya ya daina cin biredi dare ya kwanta. Gasasshen fulawa ne kake narkawa cikinka, kuma ka ci shi ya dunkule, ka sha ruwa, ka zo ka kwanta, ta yaya za ka yi lafiya? Sannan aka ce ba za ka ci abu mai nauyi ba. Wani malami ya ce duk mutumin da yake so ya yi lafiya a wuni kar ya ci cokalin shinkafan da ya wuce 6. Kusan dalili? Kusan dalili? Wai ita shinkafa in ka ci ba ta narkewa. Sai dai in za ka ci a wannan cokali 6 a kawo salad, a kawo dankali, a kawo kaza, a kawo kaza, a haɗa irin yadda wani hotel a Kano wai special, to wannan suka ce za ka iya ci. Kuma ko ƙasar waje ka je za ka ga ba wanda yake cika plate a shinkafa sai ɗan Najeriya. Sai ke cika shinkafa. To gaskiya ka ce a yi haƙuri mutum da dare kar ya ci abu mai nauyi. Sannan ba a so mutum da daddare ya ci biredi da ƙoyi, a sa madara a ci a sha, akwai hatsari. Dole ka yi tumbi, dole kitse, dole wasu cututtuka na uric ya kama ka. Wato da safe ne aka ce ana buƙatar mutum ya yi full breakfast. Duk abin da ka sani da safe za ka iya ci.
Domin tsakanin safiya da yamma akwai motsa jiki, akwai tazara. Suka ce kowane abinci za ka iya ci. Amma cikin abubuwa, wani abu ne namiji ya kamata ya amfani da shi, musamman malamai masu karantarwa, saboda taɓa ido? Aka ce duk namijin da yake samun carrot, shine jazar, da khiyar. Me khiyar? Shine cucumber ko da mauz, da mauz. Me mauz? Ayaba ko? Da burtuqal, shine mene? Lemo. Aka ce in ka hada shi ya zama asir, in mutum yana sa taqwimul basar, yana hana da'aful basar. Duk mutumin da yake sha yana samun vision din idansa yana ƙarfi. Sannan kuma ba a so mutum da daddare ka zo kwanciya, awa ɗaya kafin ka kwanta ka ci kowane irin nau'in abinci. Ke sa ma suka ce abin da yake halaka ƙoda da daddare akwai gasasshen fulawa. Kun ga cake, kun ga biredi yana ciki. Na biyu da cincin. Na biyu suka ce kar ka ci nama. Ka ci nama ka kwanta akwai hatsari. Karka ci kaza, kar ka ci kifi, amma banda ango. Wani yana kaiwa amaryansa ai. Kaga shi fatawan ta tashi akan sa rana. Sannan kuma aka ce me? Karka sha abu mai nauyi kamar irin su fura. Karka sha su. To duk wanda ya riƙe wannan, in Allah ya da zai rayu lafiya. Da safe kuma in ka wayi gari, ko ka sha ruwan zafi ko ka sha tafasasshen ruwan ice biyu, ko ganyen mangwaro ko ganyen gwaiba. To duk wanda ya riƙe waɗannan, suka ce da izinin Allah, Allah zai ba shi lafiya. A ƙarƙashin nan kuma, a cikin nasarar Allah, yau mun kammala duba mutanen da wani bawan Allah ya ɗauki nauyi don a duba su. Muna da sauran magani a mota wanda muka ce da mu zo nan masallaci mu ba mu su. Muna da magani a mota, malam. A ɗebo muna su na kwali. Amma ku yi haƙuri, duk wanda za mu ba shi sharaɗi ya zama yana da mata huɗu. Amma banda kai malam, banda limamin ne mana sallah. A'a, ba kama suna. Duk wanda yake da mata huɗu to yana da magani. Malam kana ciki? Ha? A mai uku ai.
Wanda ya ja sallah akwai na asalin.
To a mai mata huɗu. In matan ka huɗu? In kuma ba a samu mai mata huɗu ba, to a samu wanda ya shekara 35 da mata ɗaya bai taɓa sha'awan ƙarin aure ba, to za a ba shi. Akwai? Takawa ba su. Allah ya fe mana. Allah ya gafarta mana. Wannan abu da muka yi shi, fatan da muke da shi shine Ahlus sunna ba mu da hanyar da za mu taimaki ƴan uwanmu sai ta hanya biyu: karantarwa da taimakawa da abin da za mu iya. Na biyu, gaskiya akwai babban alkhairi shiga cikin harkar da'awa na jinya. Domin duk mutumin da ka taimake shi akan jinya, ka kuɓutar masa da imani kuma ka taimake shi wajen ya samu dama bauta ma Allah. Sannan yana daga cikin hatsarin da muka samu shine in Allah ya taimake mu ya zama mu muke jinyan ƴan uwanmu, muke taimakon ƴan uwanmu, to komai zai zo mana da sauƙi. Amma jaraba da muka samu shine shedan ya fitsara zuciyar mu, mafi yawa kuɗi ne a gaban mu, shi yasa Allah ya ɗauke albarka a mu. Amma muna sha'awa a ce a samu kowane masallaci suna da ɗaliban da ake ga in matsalar ruƙuya ce, to insha Allahu ta'ala a masallacin da a samu matsalar ba tare da an fito waje ba. In matsala ta jinya ce, za a iya samu wani yanzu yana da kuɗin, ya je asibiti bai warke ba, amma Allah ya kawo maganinsa yana ƙofar gidansa, ganyen mangwaro ko gwanda. Wani kuma bai da kuɗin asibitin kuma bai da hanyar maganin. Wani kuma wallahi ba ciwo ke damunsa ba, yunwa ne. Duk waɗannan sai mun duba mun gani. Bismillah.
Allah wani sarki ma malam kyakkyawar safiya. Akwai tambayoyi da Assalamu alaikum. Allah ya yi wa malam kyakkyawar safiya. Don Allah malam, waɗanne magunguna ne ya dace mace mai ciki ta dinga sha don inganta lafiyarta da lafiyar abin da ke cikin cikinta? Allah ya mai da malam gida lafiya. Sai tambaya ta
Ita mace mai ciki, abin da aka ce ba kowane abu za ta sha ba saboda hatsarin abin da yake cikinta. Amma babu laifi za ta iya samun ganyen mangwaro tun ciki na wata 1 guda 30 fiye wata guda 4, a tafasa shi ta sha da safe da rana da yamma. Babu laifi. Sannan babu laifi in mijinta yana da hali a wuni ya saya mata apple guda 6 ko 12. Ta ci biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma, biyu da daddare. Inda hali. Ya kuke dariya? Na? Muna maganar mace mai ciki ne. Za a iya saya mata apple guda 12 kowane rana ta ci.
A yanzu.
Ta ai ta ce abin da zai inganta mata ciki. Ta ci biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma, biyu da daddare. Ko uku da safe. To ganyen mangwaro yana da tasiri sosai.
Za mu lafiya. Tambaya ta ita ce, assalamu alaikum. Allah ya saka wa malam alheri. Malam, don Allah a taimaka mun da maganin ɗaukewar al'ada baki ɗaya.
Wai mana Umar. Biyar wannan? To gaskiya mun fitar da shi. Mun ba shi nasa. Ungo, kawo. Ana, menene mala?
Ce malam, don Allah a taimaka mun da maganin ɗaukewar al'ada baki ɗaya.
So abinda za a yi, bara a taimake ta da wannan maganin. Ta sha ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da yamma. To, malamin cire ka ciki. Yanzu daga ina za mu fara? A, daga fa mata hudun nan za mu fara. Eh, a shi malam mun cire malam, mun sallami malam. Ina liman? Liman da na'ibi. Na? Malam, da wa za a haɗa ku? Na? Na? Malam, da wa za a haɗa ka? To a haɗa malam da wannan. Ina lada? Da waye za a haɗa? To ai kada abin ya ƙare a masallaci duka. Baka samu ba? To, bari a haɗa ka kai da ladan. Sai can su waye da ba su? Tsakaninka da Allah matanka huɗu? Hudu? Hudu? Uku kan anima da biyu kafi ne. Sai na su. Wannan magani saurara ku ji. Wannan dalilin da yasa ba kowa za mu bashi ba, amma wannan an yi amfani da abubuwa guda huɗu ko biyar, wadda na farko suna maganin kidney infection kuma suna maganin issue na UTI, shine urinary tract infection, da kuma PID. Abinda aka yi amfani da shi a ciki zaka iya zuwa ka haɗa. Na farko zaka samo ganyen zogalen da aka busar da shi a inuwa, ka samo cikin gwangwanin madara ɗaya. Ka samo 'ya'yan zogale cikin gwangwanin madara ɗaya. Ka samo citta rabin, turmeric rabin gwangwani, tafannuwa rabin gwangwani, garin habbatus sauda gwangwani guda, cinnamon shine kirfat gwangwani guda. Su ne wannan aka haɗa suka zamto immune aloe. Wannan duk mutumin da yake da kidney infection zai sha shi.
Namijin da yake da matsalar mara zai sha shi, matar take da rikicin al'ada za ta sha shi, matar take fama da matsala na laulayin ciki za ta sha shi. Shi yasa muka ce namiji zai iya sha, mace za ta iya sha. Amma shi kuma wannan magani an yi amfani da the immune for human body. Mutanen ƙasar Jazair suna amfani da wani magani na 'ya'yan kankana, sukan busar da shi, su wanke shi, su soya shi, a niƙa. In ana shan sa yana ba da magani guda shida. Na farko, duk namijin da yake fama da sa'ab ko ba'af, gajiya ko ciwon jiki ko kasala ko wata matsala, namiji da mace duka yana musu. Na biyu, yana taimaka ma jihazul hadam, shine yana boosting na immunity system, ma'ana garkuwan jikin ɗan adam. Kuma yana taimakawa masu kidney, yana taimakawa masu hanta, kuma sannan an gano cewa yana maganin heart, shine masu matsala na ciwon zuciya. Kuma yana reducing the leveling ɗin high blood pressure da cholesterol. Wannan kayan kankana. To yanzu a nan ya kamata mu duba 'yan dattije-dattijen nan wanda suka daɗe da matan nan, ko da mata ɗaya ne sai a lalura. Ga wani ya ɗaga hannu. Yawwa, sai waye? A ga wani abu, ina yake? Ina yake? To wannan wanne ne? Ya tashi gan shi. To da wa za a haɗa ka? Ga wani mai kama da shugaban ƙasa, wancan farin nan yana kama da Buhari. Yawa, a haɗa su su biyu. Hascan. A ‘yan social media ku biyu. Ku biyu. Na'am.
Wancan ne.
Na'am. Sai mata, ga 'ya'yan kankana guda uku za mu aika musu da shi.
A wannan gefen malam ba wasu.
A to an ce akwai mata, mala ya ce akwai mata. A su mata, matan suna da yawa ne? A duba gani. Muna da magani ne? Muna da shi. A kan duba gani ko. Ba su da yawa? Mata 11? To a ba su guda biyu. Kuma duk wanda ba ta da kishiya ba mai ta karɓa ba. Yanzu abu ɗaya za mu. Malam, ka nema wanda za a baku, ku biyu 'ya'yan kankanan nan. Da wa za a haɗa ka? Amma ka nemi mai mata huɗu malam, sai wakilce ka. Ba ka samu ba kai? A ba ma. Malam, ka zaɓi abokinka.
Wannan gefen ne.
Na? To, duk wanda ya samu maganin ya sa ran insha Allahu duk ran da Allah ya sa akwai rabo za a sake zuwa a rabo. Allah ya sa mu dace. Wa'anda bayan Allah da suka ba da gudumawa da haɗin kai a wannan program namu, tun daga kan babban malaminmu da sakatare da ƙungiyar Izala da malamai da suka ba mu haɗin kai da ku, muna addu'a duka Allah ya saka muku da alkhairi. Eh, akwai alfarma da aka nema gobe kafin mu tafi ko? Wai za a duba marasa lafiya a ba da shawara. Ina ne benu din zai kasance? Ina ne?
Shagon Malam Shagon.
Malam Mubarak. Shagon daidai masallaci.
Ina ne shagon?
Masallacin sarki. Masallacin sarki.
A to ku yi bayani mana ku.
Ga ma shagon.
Eh, ɗan wa ya sata ne.
To, daga 11 zuwa 1.
Zuwa ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bin mutum a taƙaice nan kan Katsina Road, tsohon gidan yari.
Ina ruwa na?
A nan baya akwai shago.
Ni nace
Insha Allah daga ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 1. Saboda akwai mutane da dama da suka ji zuwan malam suna ta kiran mu a waya, amma su yanzu an ma bibiyo su, yanzu kuma an gama muhadara duba mara lafiya su zai yi ba. Amma dai an roƙi malam gobe da za su tafi da safe. Insha Allah nan ne za a duba marasa lafiya. Allah ya ba da iko.
Assalamu alaikum. Bisa wannan da suka yi wannan sanarwa, insha Allah duk wanda ya sanar da suka yi da su ne sai shago malam ba ya nan ƙarfe 11 sai su yi malam da kowa a nan kuma da buƙata gobe an ba da minti 11. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Yanda ake amfani da shi?
Shugaban majalisar malamai ne ya godiya.
A minti ɗaya, ban ƙarasa ba. Duk wanda aka ba shi magani, ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da dare lokacin kwanciya. Duk abin da zaka ji na zuwa bayan gida ko fitsari ba matsala ba ne. Kuma ku yi addu'a, in Allah ya sa muna da tsawon rai, next target ɗinmu muna sa ran Allah da za mu sake zuwa mu duba mutum 200. In Allah ya yarda. Na'am. Eh, da ruwan zafi ya kamata a sha shi. Ba a shansa da shayi. Eh. A ƙarshe ina rufewa da addu'a, wannan bawan Allah da ya ɗauki nauyin wannan abu, Allah ya saka masa da alkhairi. Wayanda suka taimaka su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Allah, wannan jiha tamu da duk jihohin arewacin Najeriya, Allah ka ba mu tsaro. Allah, waɗanda suke cutar da mu, Allah ka mana maganin su. Allah, yanda suka hana mu kwanciyar hankali, Allah ka mana maganin su. Waɗanda aka kashe, Allah ka gafarta musu. Mu kuma Allah ka ba mu kariya da tsari. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kafin dai jawabi na, zan roƙi liman ya yi haƙuri tun da malam suna ƙasaru, in an tashi sallar isha'i zai jagorance mu, sai kuma mu cika. Abu na biyu, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya ba malam dama ya taso daga Bauchi. Wallahi in kun ji wahalhalun da suka sha kan hanya, sai ku tausaya musu. Don wannan tafiyar tun ranar Laraba ake shirya ita. Amma Allah bai kawo malam ba sai ranar Juma'a da yamma. A tafi mota ta lalace, a sake tsayawa a ba da gyara, kuma ya ce idan ya hau mota haya yana jin akwai matsala don maganin wani yana iya fashewa, kuma za a yi asara. A wannan dai magana liman, ina ga so kake sai ka maida mai martani. To saboda haka muna yi wa malam addu'a ƙwarai, Allah ya saka masa da alkhairi. Domin da aka kawo wannan alkhairin, da bai zaɓi Funtuwa ba, ai ba yanda za mu yi. To ashe ƙaunar da yake ma Funtuwa, duk da mun ce za mu bashi indijin. Yawwa, dama can akwai magana. Da haka za mu tabbatar da ita, sai a bashi indijin. A gaskiya zaɓar Funtuwa da ya yi, godiya kawai za mu yi masa, Allah ya saka masa alkhairi. Bayan waɗannan mutanen da kuka ga an tara a masallaci, wanda sai da aka kai tun ana bin list, da malam ya hango tsohuwa sai ya ce zo zauna. Muka ce malam za ka rusa muna list fa. Da ya ga wata ta ce zauna. Da sai ce ai waccan tsohuwa ce, ba ku gani da ƙyar ta zo, zauna. Haka aka yi ta yi har sai da aka kai magani ya ƙare wanda ya kamata a yi. Ana neman a ɗauki ma na wa'yansu a ba wasu, saboda yadda yake tausayinsu. To har muke cewa malam tausayin sai akai yayi yawa. Muna fata Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ina tabbata muku yanzu yanda kuka ga ya muna nan zaune, idan aka tashi zai wahala ya kai, sai ya kai kusan ƙarfe 2 sannan ya kwanta. Can wasu za su bi shi bayan abin da aka yi a nan. Sannan haka muke bin malaman garin nan gida-gida tare da shi, a je a ba su magani sai kusan 11 dare sannan a dawo, bayan duk an gama wannan program din. Idan aka yi sai ya ce ai shi abin da ya ɗauki wannan aiki a gurinsa da awaci, kuma yana fatan Allah ya bashi ladar wannan. Shi yasa muna zuwa wajen Malam Yakubu tun daga can yake cewa wai ina malam wanda ke karantar da mu wadda yana neman Malam Muhammad Suleiman. Nace in Allah ya yarda guri ɗaya za ku yi sallah da shi. Tunaninsa na ga suwaye masu da'awar a garin, su yake shi su ne fitilar suke haska masa. Idan muka je wajen malami Ƙoƙari ake ƙila minti 10 ko 15 don mun ga program ɗin da yawa, amma wani guri sai ya share kusan awa ɗaya. Ya tsaya ya saurare shi, ya ba shi kulawa, duk abin da ya kamata ya masa. To muna godiya, muna ƙara godiya, Dakta, Allah ya saka maka alkhairi. Tsofaffi duka suna nan. Mahaifinsa yanzu ya kai wajen shekara 107. Ya rubuta alƙur'anai ba alƙur'ani ba. Don haka dama abin arziki gada ya yi. Muna fata Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya ƙara wa tsoho lafiya da tsohuwa, dukkan su suna nan da ransu. Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Kuma muna roƙo malam kar a gaji da mu idan irin wannan alkhairin ya ƙara samuwa. Funtuwa tana da matuƙar buƙata. Kamar yadda ka ce ka fahimci Katsina State da Zamfara State da Sokoto State, babban matsalar su shine uric acid. Har yake cewa da ya san haka matsalar za ta kasance, to da uric acid ɗin nan shi aka ba muhimmanci sosai, maganinsa da ya fi kowane yawa. Saboda kusan duk manyanmu da malamanmu da aka duba shine matsalar su. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Haka da aka yi mu mun gode, an karrama mu, an mutunta mu. Ga babban aminin sa liman har a yanzu, in ma ka cire shi ni na san yana nan. Yawwa, muna mai addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Ko malam ya yi tutsu ya san yadda zai shawo kanshi a dawo a koma daidai. Da haka in yayi muna tutsu sai mu ce to liman ka ga malam. Duk da dai alhamdulillah bai muna ba. Allah ya saka mai da alkhairi, kuma dukkan su muna fatan Allah ya kawo su lafiya, Allah ya mai da su gidajen su lafiya. Allah ya sakan kama waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa sakamako mafi kyau da gidan aljanna. Wato ku yi haƙuri, zan ba mu misalai ƙwara biyu akan wannan treatment da aka yi na yau, daga jiya zuwa yau. Akwai wani bawan Allah, otal ɗin da malam ya sauka na Maƙera, bai da lafiya. Shi yasa kuka ji malam yana ƙara insisting cewa ɗaliban ilimi musamman akwai buƙata waɗanda suke ta ƙoƙarin ruƙuya, yana da kyau su tantance ilimin nan. Domin sai a yi ta banka ma maganin aljani, kai kuma ciwon ka daban. To a can ya ga wani bawan Allah sai ce zo a taimaka mu. Da aka bashi magani ya sha, gari ya waye, mun je wajen malam da safe, sai ke cewa yana so ya ga malam. Muka ce aka ce wallahi ya nemi ciwon ma ya rasa. Ya ce nan zaman da nake wani mai ba da magani ya aje ni nan yana bani magani. To ni yanzu kawai a sallame ni Kaduna zan tafiya ta. Alaramma cikin malamanmu Malam Zubairu, da muka je wurinsa aka sami maganin, malam ya ce a ebo ruwan zahi yanzu mu yi practical. Aka bashi, malam ya ce ba wannan kafa ba, da wannan ce matsala, to yanzu wannan ta kamu, ita ma ciwon take, wannan da kake ganin ta haka nake ba zan iya tashi ba. Malam ya ce to a yi haƙuri a kawo ruwa a sha. Da aka haɗa maganin, wallahi da malam ya miƙe, wannan mai ciwon ya fara tsayuwa kanta tukuna. Ya ce ikon Allah, ya ce kun ga gata ma na tsaye kanta. Sai dakta ya ce to ka ɗan yi tafiya mu gani. Ya tafi ya dawo ba sanda. Shekara guda da sanda. To ina mai tabbata muku, ni na san alkhairin da malam ya kawo, wallahi ba ƙaramin alkhairi ba ne. Maganin, bayan malam ya san magani, to kuma ya yi amfani da abin da malaman ilimin lafiya suke karantarwa cewa a guje ma magani mai algushu. Ko jiya ina jin sa muna cikin mota yana ciniki da wani balarabe a Saudiya akan magungunan da za a kawo masa. Don haka ba wai maganin ba, ana iya ce maka habbatus sauda, a ce maka man zaitun, a ce duk ka je ka kwashi kayan banza kana amfani da su, kana ta wahala, sai ka ce to ai an ce habba na maganin kaza, kuma kai ka sha ba ta yi ba, ba ta kware kake sha ba. To malam a cikin maganinsa, na daga cikin sirrin alkhairin da ke cikin maganinsa, yakan nemi na haƙiƙa ya tabbatar cewa tunda dai ya karanta kaza na maganin kaza, to in tabbatar ni kuma na nemo na haƙiƙa ne. Wannan maganin da aka ba da, wani maganin da aka bashi ya kai na 30,000.
Wani ya kai na 20,000, wani 25,000, kowa gwargwadon yadda ya samu a yanayin ciwonsa. In ka ga masu na sikila abin da aka ba su, za ka sha mamaki. To kun ga wannan, mu gode ma Allah. Na daga cikin jawabin da ni wa wasu da safe, nace jiya an zo ana ta surutai, ana cewa alfarma ta ɓata abu al'amari, an ji ana ta alfarma. Nace ku yi haƙuri, list ɗin ne ya rikice muna, an samu matsala ne, list ya rikice. Mu kuma muna ga waɗanda aka rubuta tun wajen kwana 4, kuma yanzu wasu su zo su yi kutse, akwai matsala. Sai muka shiga, mun san wannan tabbas an rubuta shi tun ce kai taso, kai taso, kai taso. To sai wasu suka ɗauka alfarma ce aka yi wa wa'yansu, aka ƙyale wa'yansu. Nace maganin nan alfarma malam ya yi muna ya kawo shi nan. Ko kuɗin man mota shi babu, wallahi ko kuɗin man mota ba a bashi ba. Mu dai daga nan shi ya zuba ma motar shi mai ya zo, kuma yanzu shi ya zuba mata wanda zai koma, kuma duk zirga-zirgar da muke shi ke zuba man shi. Kun ga wannan bawan Allah, godiya ya kamata mu masa. Wannan ya gaya muku cewa wa'yansu bayan Allah sun ba da gudunmuwa. To banda wannan gudunmuwa, shi ya ce a nashi abin da Allah ya hore masa, shi ma ya ba da tashi gudunmuwar, sai ya ƙara akan wanda aka ba da. Dalili kenan kusan adadin mutanen da ya ba da, to sai da ya sake, sai da ya ninka su. Da safe yau sai da aka tabbatar an ninka maganin aka zo da shi. Amma duk da haka yana tabbata muku, kun ga ɗan sauran da aka kawo yanzu, duk maganin nan ya ƙare wurin bayan Allah. Kuma abin da zai baka mamaki, inda kake gane malam ya fifita bayan Allah talakawa fiye da kowa, duk wanda ya je wannan filin ba wanda ya baro ba maganin shi. Amma waɗanda aka duba daga shekaran jiya zuwa yau, duk da matsayin da suke da su, akwai waɗanda har yanzu maganin su bai je hannunsu ba. To wannan ruhi na tausayi da yake da shi, na ganin ya tausaya ma bayan Allah, muna roƙon Allah ya tausaya ma rayuwar shi kamar yadda yake tausaya musu, kuma muna roƙon Allah ya ƙara masa basira. Kuma wannan ƙalubale ne ga masu arzikinmu, domin hanya ce ta taimakon bayan Allah. Idan suka taimaka, yau an ba mutum 200 ko 300, wani na iya ba da na 500, na mutum 500, an ci gaba. In ka ga yadda mutane ke tahowa, dole muka kwashi kayanmu muka tashi, dai in aka ƙyale za a zo ba maganin. To muna fata Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da malam da tawagar shi gida lafiya, Allah ya sa fitar da iyalansu lafiya, Allah ya albarkaci rayuwarsu. Muna godiya, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ladan ya zo ya kira sallah.